الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a cikin wannan gari na Bauchi, fadar jihar Bauchi, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Zuwa na, na samu wani matashin malami yana wa'azi, yana faɗin kalmomi na ilimi, yana karantar da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina mai gabatar da addu'a da shi da waɗanda suka gabace shi, idan akwai waɗanda suka gabace shi, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma Allah ya ba mu wato ikon aiki da abin da suka karantar da mu. Yan uwa, ba zai yiwu mu tsaya a taro gagarumin taro irin wannan ba, ba tare da mun gabatar da addu'a ba. Allah ya gafarta wa marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam. Ba za mu iya taro irin wannan a kuma cikin garin Bauchi ba mu tuna da wannan bawan Allah mu masa addu'a ba. Yau shekara guda cif cif da ainihin wato rasuwarsa, kamar yadda yanzu Malam Hamza yake sanar da ni. Allah ka ji kansa ka gafarta masa, da sauran manyan malamanmu da suka ƙara rayuwarsu suna karantar da sunna, irin su Sheikh Ibrahim Bawo mai shinkafa Jos, irin su Sheikh Hudu Cikaji Zaria, da sauran manyan malamai, da kuma babanmu kakanmu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Allah ka ji kansu ka gafarta musu. Sun mutu amma kamar ba su mutu ba. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shekaru da yawa Allah ya karɓi rayuwarsa, amma kamar yana da rai. Duk inda ka zagaya sautinsa za ka ji da muryarsa yana isar da saƙon Allah. Sheikh Jafar Mahmud Adam tun da ya zo duniya har ya bar duniya ba a taɓa samun watan azumi da jama'a suka saurari karatunsa ba kamar wannan Ramadan da ya gabata. A Kano kawai ana sa tafsirinsa a gidan rediyo kusan sau 9 a kowace rana. Allah sarki. Ga wani kuma shi da ran shi amma kamar ya mutu. Ba a jin motsinsa. Shiru kamar mushriki ya ci shirwa ya sha ruwa. A saurara, a saurara. Darasinmu na yau yana da take. Mafiya yawa darussa da muke gabatarwa masu kasan ne suke sa masa suna, amma darasinmu na yau sunansa an fake da guzuma an harbi karsana. Allah ya sa mu dace. Ana rama fara mana da wuta ya Qur'ani mai girma. Allah ya ce bal naqazifu bil haqqi alal batili.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Wato ku saurara ku je da lamarin yake. Allah madaukin sarki ya ce wato bal naqazifu bil haqqi alal batil. Allah ya ce mu ne muke ɗaukan gaskiya sai mu jefi ƙarya da ita. Gaskiya idan ta yi tuma sai ta dira akan ƙarya, fayad maguhu sai ta yi dugu-dugu da ita. Fa'iza huwa zahiq, daga nan sai ka nemi ƙarya ka rasa inda take, ta cika wa rigar ta iska. Duk yadda ƙarya ta kumbura kada ta baku tsoro. Ku ci gaba da karantar da addini, a kwana a tashi abin zai zama labari. A cikin suratul an'am sai Allah ya ce wa kazalika nufassilul ayati walitastabina sabil.
وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ya ce wa kazalika, kamar haka ne, nufassilul ayati, muke yin dalla-dalla da ayoyi, muke yin filla-filla da ayoyi, muke bayyana ayoyi gwari-gwari, in ji Allah maɗaukin sarki. Saboda me? Allah ya ce walitastabina sabilul mujrimin, domin hanyar masu laifi, criminals, ta fito ƙarara kowa ya ganta.
Wato in Allah ya yarda yau sai ta fito ƙarara kowa ya ganta. Kamin na iso akwai wata tocila mai batir 8 da na zo da ita, za mu haska. Wato bid'a ta maulidi wato an fake da wata riga ne wajen yinta, ita ce rigar son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ƙaunar annabi ita ce guzumar da aka fake da ita. Amma da yardar Allah za mu gane wace karsana ake targeting yayin da aka fake da wannan guzuma wacce aka fake da ita. Amma kamin na wuce gaba, 'yan maulidi sukan ɗan yi kame-kamen dalilai. Malamin da ya gabata na ji ya fara kaɗewa wasu daga cikin dalilan ƙura. To akwai buƙatar mu ɗan ƙara kaɗe musu ƙura kamin mu wuce zuwa mataki na gaba. Wasu dalilan na kame-kame ne ba na ilimi ba ne. To su dalilan kame-kame waɗanda ba na ilimi ba, wato raddi a kansu kusan ɓata lokaci ne. Bari mu fara da dalilan da suke bayarwa wayanda a ƙur'ani aka kalato ko a hadisi aka kalato, amma sai aka ainihin wato tankwara ayar ko aka bankara hadisin, aka ba shi ma'ana irin wacce ba taɓa jin wani mutumin kirki a duniya ya ba da irin wannan ma'anar ba. Wato duk shekara sabuwar hujja ake kawowa. Idan aka gaba ta gamsar ba, to maulidi in ya sake kusantowa kuma sai a sake lalubawa, sai a sake lalubo wata. To amma a ciki akwai tsofaffin hujjoji waɗanda aka daɗe ana karanta su. Daga cikin wayannan hujjojin wato shine aya ta Alƙur'ani mai girma wacce yanzu ita ce ayar maulidi. Duk inda ka zagaya a Najeriya 'yan maulidi ita suke karantawa. Fassara kuma daga nan Bauchi aka same ta. Daga nan aka shuka ta, nan kazar daga nan ta tashi, nan aka yi kwan, nan aka kyankyashe, sannan 'ya'yan kajin suka shiga cikin ƙasa. Sai ya zama yanzu da Tijjanawa da Ƙadirawa da 'yan Shi'a duka ayar ce hujjarsu. Yanzu har posta ake ta mutane guda biyu. Shi ɗayan an ce yayi kama da annabi ne, shi kuma ɗayan an ce jikan annabi ne. Wani fa baki ɗan Najeriya wai yayi kama da manzo. To wace aya ce wacce ake kafa hujja da ita? Shine aya ta suratul an'ami. Yanzu ita ce ayar 'yan maulidi. Duk inda ka je a Najeriya sai an karanta ta. Akwai bukatan yau mu gane me ayar take nufi. Shine inda Allah madaukin sarki ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Yawa, ayar tana cikin suratul Yunus. Abinda ayar take cewa qul, ka faɗa musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi fadlillahi, da falalar Allah madaukakin sarki, wa bi rahmatihi, saboda kuma rahama da rahama ta Allah madaukakin sarki, fa bizalika falyafrahu, saboda haka su yi farin ciki su yi alfahari. Huwa khairun, shine yafi alkhairi mimma yajma'un, daga abin da suke tarawa. To a nan ne tsoho sai ba ayar fasara. Ya ya fasara ta sai ce qul bi fadlillahi, da falalar Allah, ya ce to haihuwar annabi. Wato haihuwar annabi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal kenan. Wa bi rahmatihi, da rahamarsa, falizalika falyafrahu, to saboda haka ku yi maulidi ku yi farin ciki. Kun gane? Fadlullahi haihuwar manzo, falyafrahu ayi maulidi. Kun san wani abun ban mamaki? A tarihin duniya tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Ba a taɓa samun ko mutumin kirki ko mutumin banza wanda ya irin wannan fassara ba, sai shi ya fara ta. Fassara a nan aka fara ta. Akwai buƙatar mu san me wannan aya take nufi. Kalmar fadlullah ita ce wacce ya fassara ta da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To alarama, kai ne ɗan birni a Ƙur'ani, bari mu fara duba kalmar fadlu, mu ga wace ma'ana take bayarwa. Idan kana karanta Alƙur'ani mai girma, zaka ga kalmar fadlu ta zo a ma'aunai na tasrifi da yawa. Wani wuri a Ƙur'ani mai girma sai kaga ta zo da sigar faddala, kamar yadda Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق.
To kuma cikin suratul Nisa'i sai Allah madaukin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sannan To tsallaka gaba, la yastawil qa'iduna minal mu'minina.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم.
To ka iso.
فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة.
Akwai sauran ɗaya.
وكلا وعد الله الحسنى.
To ka iso.
وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما.
Kun ji kalmar ta zo da faddala, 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 faddala.
الله.
To wani gurin kuma sai ta zo da wato faddalna. Allah ya ce wala qad faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'd.
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wani wurin sai ta zo da faddalnahum. Allah madaukin sarki ya ce wala qad karramna bani adama.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Wani wurin sai ta zo da faddaltukum ya bani Isra'ila zkuru ni'matallahi alaikum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Wani wurin sai ta zo da fuddilu, faman lazina fuddilu bi raddi rizqihim.
براد رزقهم إلى ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء.
Wani wurin sai ta zo da fadla, fadlan min Allah.
فضلا من الله ونعمة. والله عليم حكيم.
To wani wurin sai ta zo da kalmar fadlu. Malamai sun ce kalmar fadlu a Qur'ani mai girma ta zo har sau 46 a Qur'ani mai girma. Sau 46 nan wani wurin sai ka ganta ta zo da rufu'a, kamar yadda Allah ya ce zalikal fadlu.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. والله ذو الفضل العظيم.
A to ɗauko waccan da na ambata, zalikal fadlu min Allah.
ذلك الفضل من الله.
Wa kafa billahi.
وكفى بالله عليما.
Wala in asabakum fadlun min rabbikum.
أصابكم فضل
min Allah la yaqulanna ka'an lam takun.
أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينهم مودة يا ليتني. وإن منكم لمن ليبطئن.
Ya yi alarama.
فإن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
To wani wurin sai ta zo da fataha. Allah ya ce wala tansawul fadla.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
Inna Allah
إن
sami'un basir bima ta'maluna basir.
ولا تنسوا الفضل بينكم.
الله بما تعملون بصير.
To ɗauka wata, qul innal fadla biyadillahi yuti.
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم.
To wani duk lokaci kuma sai ta zo da ainihin wato kisira. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin minallahi
فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو الفضل
wattaba'u To akwai saura. Fadlil azim. To ita wannan ayar da ake rikici a kanta, ita ce wacce ta zo ita ma da kisira ta zo. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dhalika falyafrahu. To tambaya nan guri shine, tsoho ya ce fadlullahi haihuwar annabi, wannan ruwiya an tsoho ko ba daga naka ruwaito ba? To magabata su da me suka fasara? Akwai wasu littattafai da yau wa sarkin malamai, shi yasa nake son ka kasance a kusa. Kun ga wannan littafin shine ake cewa Jami'ul Bayan. Wanda ya rubuta shi wato shine al-Imam Ibn Jarir Tabari. Shi wanda ya rubuta wannan littafin yau wato ya mutu ne a shekara ta 310 bayan hijira. Ɗari nawa? 310. Yanzu muna shekara ta nawa? 1000 da ɗari nawa? Da 400 da nawa? So malamin da ya rubuta littafin yau ya kai shekara 1000 da wasu da burbuɗi da barin duniya. Shi wannan ƙarni na su mai kalmasasshiyar hula shi ba da shi aka yi ba. Shi tun can ƙarnin farko tun a lokacin ya rubuta littafin. Malaman tafsirin duniya sun yi ittifaki duk wani tafsiri da ka gani a duniya wannan tafsirin ne ya haife shi. Wannan tafsirin shine asali tafsiri na ainihin wato wanda aka rubuta shi a tafsiri bil ma'asur, tafsiri na farko a duniya a bayan ƙasa. Duk wani tafsiri da ka gani a duniya to ko ɗa ne ko jika ko tattaɓa kunne na shi wannan tafsiri. Tsoho, tafsirin ya girme ka. Kun san dalilin da yasa na faɗi haka? An ce muna yi wa dattawa rashin kunya, to sun yi wa wasu dattawan ne, shi yasa na ce tafsirin ya girme shi. Idan ka duba wannan littafi, ka duba a mujalladi na 7, volume 7 a cikin littafin Ibnu Jarir Tabari, a wannan aya ta qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un, ya kawo fassara da magabata tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai, fassarori da suka yi wa wannan aya. Wallahi ko kwara ɗaya a cikinsu babu wanda ya fassara bi fadlillahi ya ce haihuwar annabi. Kar ku ce da kana faɗa, ku tsaya na karanta muku. Kai, haddasani Ali ibn al-Hasan al-Azdi qal حدثنا أبو معاوية عن الحجاج عن عطية عن أبي سعيد الخدري في قوله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قال بفضل الله القرآن وبرحمته أن جعلكم من أهلي. Yau wannan baya buƙatar fasara. Mu wuce zuwa gaba. Haddathani Yahya ibn Talha al-Yarbu'i قال حدثنا فضيل عن منصور عن هلال ابن يساب قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا قال بالإسلام الذي هداكم وبالقرآن الذي علمكم. حدثنا أبو هشام الرفاعي قال حدثنا ابن يمان قال حدثنا سفيان عن منصور عن هلال ابن يساب قل بفضل الله وبرحمته قال بالإسلام وبالقرآن فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون من الذهب والفضة. حدثنا ابن بشار قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن منصور عن هلال في قولي قل بفضل الله وبرحمته قال فضل الله الإسلام ورحمته القرآن. Kai tsoho, an ce maulidin nabi, tsoho ka shiga daji. حدثني علي بن سهل قال حدثنا زيد قال حدثنا سفيان عن منصور عن هلال في قولي قل بفضل الله وبرحمته قال الإسلام والقرآن. حدثنا محمد ابن عبد الأعلى قال حدثنا محمد ابن ثور عن معمر عن الحسن قل بفضل الله وبرحمته قال فضل الله الإسلام ورحمته القرآن. حدثنا القاسم قال حدثنا الحسين قال حدثني حجاج عن ابن جريج قال قال ابن عباس رضي الله عنه قوله هو خير مما يجمعون قال الأموال وغيرها أو من الأموال وغيرها. حدثنا علي بن داود قال حدثني أبو صالح قال حدثني معاوية عن علي عن ابن عباس. Ku saurara ku ji abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Dattijo, ka yadda Abdullahi dan Abbas ya fi ka karatu? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi yaqulu fadluhu al-islam wa rahmatuhu al-Qur'an. حدثني محمد ابن سعد قال حدثني أبي قال حدثني أمي قال حدثني أبي عن أبيه عن ابن عباس قوله قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون قال بفضل الله القرآن وبرحمته حين جعلكم من أهل القرآن. إن تكرنتوا za su yawa. Tsoho, je ka karanta sauran. A miƙo mana wani a cikin ƙara samun ko guda ɗaya hakan nan. Aljami'u li ahkamil Qur'an. Kun san wanda ya rubuta littafin? Malaman tafsiri duka sun yadda, sun yi ittifaki, babu wani tafsiri da aka wallafa wanda ya warware Alƙur'ani mai girma ta wajen bayyana ƙa'idoji na shari'a, hukunce-hukunce na fikhu, kamar Aljami'u li ahkamil Qur'an. Kusa masu tafsiri ma kowa akwai specialization nesa, professionals ne. Wani shi professional ne a wajen luga. Idan luga kake so ka koya, ɗauko tafsirin saka karanta, kamar tafsirin Kashaf na Zamakhshari. Duk duniya sun yarda cewa professional ne a wajen me? A wajen luga. In kana so ka ga nahawu da balaga da saraf, wato ka ga adabi irin na Alkur'ani mai girma da ɗanɗano da zauƙi irin na Alkur'ani mai girma, larabcin, ba wai aƙidar ba, larabcin, to shi sai ka ɗauko shi ka karanta. To shi kuma wannan wato inda wato ya ainihin jagoranci sauran tafsirai da ake da su kenan. Bari mu ji me ya fassara mana wannan ayar shi ma. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Bari mu ba su adireshi saboda kasu rudar da jahilai. A mujalladi na 4, volume 4, shafi na 2478, ga abin da yake faɗa. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi qala Abu Sa'id al-Khudri wa Ibn Abbas radiyallahu anhuma fadlullahi al-Qur'anu wa rahmatuhu al-Islam. Wa anhuma aidan fadlullahi al-Qur'anu wa rahmatuhu an ja'alakum min ahli. Wa an al-Hasan wa Dhahhak wa Mujahid wa Qatada fadlullahi al-imanu wa rahmatuhu al-Qur'an. Kai, kun ji da aka faɗi maulidin Nabi? Ɗauki tafsirin Ibnu Kasir. Ba mu da lokaci, akwai abubuwa da yawa. To yaushe aka zo aka fassara fadlullahi haihuwar annabi, falyafrahu ayi maulidi? A nan Bauchi fa aka fara wannan fassara. Da Allah, ayoyin Alkur'ani mai girma akwai bauchawiya ciki? Ba bauchiya ciki? To ya aka yi sabuwar samfurin fassara ta Alkur'ani mai girma, fassara cuwa-cuwa, fassara wuru-wuru, fassara 419, fassara sama da faɗi, fassara kafa ƙasa da faɗi, fassara babakere and handamization? Ya aka yi zama daga Bauchi take fitowa? Ya kai haka? Kusa wani abun ban haushi? Ina ma a ce malamin tafsiri ne, mutumin da ko wasiƙa ya gagara rubutawa da larabci, wa shine zai fassara mana Alƙur'ani? Mu ba fassara sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ba fassara magabata. Wasiƙa wannan da larabci bai iya rubutawa.
In ya ce ƙarya nake, ya kira taro ya yi jawabi da larabci na minti 15, bai turo wasali da ƙarfin tsiya daga sama ya faɗo ƙasa ba. Ya tara jama'a ya wannan. Idan aka yi wannan, ku tura ya hizba su kamo ni. Jawabi na minti 15. Mun ba shi notice na wata 3 ya zauna ya haddace, ya kira taro ya jawabi na minti 15 da larabci. Larabci mu ji shi garari ya garau, original. To ya za a ce wannan shine zai zo ya fassara mana Alkur'ani, a samu ayoyi a tarkita musu lissafi? Ku saurara ku ci. Dalili na biyu cikin dalilai na ilimi da ake kalatowa, wayanda ake kara maulidi da su, shine hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, hadisi na ingantacce, hadisin Jabir dan Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Hadisin yana nan cikin Sahihu Muslim. Injiniyoyi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da ingancinsa. To amma sai aka fake da guzuma. Wani hadisi ne wannan? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sanna sunnatan hasanatan, man sanna fil Islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu la yunqasu min ujurihim shay'a, wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha ba'dahu la yunqasu min awzarihim shay. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sunnantar da wata sunna a cikin musulunci mai kyau, to shi yana da ladar wannan sunna, sannan yana da ladar wayanda suka yi aiki da wannan sunna bayan shi har zuwa ranar tashin alkiyama, ba tare da an rage ladarsu yayin da za a bashi ba. A ga ladar shi kuma ga kamisho ta ladar wayanda suka yi aiki da ita. Wanda ya sunnanta sunna mummuna mara kyau a cikin musulunci, to zunubinta yana kan shi, kuma zunubinta yana ainihin wato zunubin wayanda suka yi aiki da ita bayansa yana kan shi, zai samu kwatankwacin zunubinsu. In zunubi goma goma aka raba musu, in su miliyan ne, to shi bayan nashi zunubi 10 za a ƙara masa zunubi miliyan 10, kwatankwacin wayanda wayancan suka samu. Sai ce to gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya sunnantar da sunna mai kyau, yo ai maulidi ai sunna ce mai kyau aka sunnantar da ita. Wato ya yadda annabi bai yi ba, tunda annabi bai yi ba bai yi wa zai ce annabi yayi. Ya yadda sayyidina Abubakar bai yi ba, ya yadda Sayyidina Umar bai yi ba, ya yadda Usman bai yi ba, ya yadda Aliyu bai yi ba, ya yadda Abdurrahman ibn Auf bai yi ba, ya yadda Talha ibn Ubaidillah bai yi ba, ya yadda Sa'd ibn Abi Waqqas bai yi ba, ya yadda Mus'ab ibn Umair bai yi ba, ya yadda Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul, duk wayannan ya yadda ba su taba yi ba. Sai ya ce to amma annabi ya ba da ƙofa a sunnantar da sunna mai kyau, to su kuma maulidi sunna ce mai kyau aka sunnantar da ita. Ka ji wata fasarar cuwa-cuwa har yanzu wajen tsoho. Da Allah tsoho, wannan fasara taka a wayanda suka gabata wa ya taɓa yi wa hadisin wannan fasara? Sahabban annabi wa ya taɓa fasara hadisin haka? Tabi'ai wa ya taɓa fasara hadisin haka? Ku saurara ku ci. Mu ahli sunna mun ce fassaran hadisin man sanna sunnatan hasana, wanda ya rayar da wata sunna mai kyau, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma al'umma sun batta ba sa aiki da ita, kai kuma ka zo ka rayar da ita. Kamar yadda sunnar walima da ta mutu a Najeriya, Izala ta zo ta rayar da wannan sunnar, ko ba haka ba? Sunnar yin sallah a farkon lokaci ta mutu a Najeriya, Izala ta zo ta rayar da wannan sunnar. Sunnar lullubi ta mutu a Najeriya, Izala ta zo ta rayar da wannan sunnar. Kai sunnar itikafi sai dai ka gan shi a cikin littafi, ta mutu murus, Izala ta zo ta rayar da wannan sunnar. Muka ce abin da ake nufi sunnar tsai da gemu ta mutu murus, Izala ta zo ta rayar da ita, ko ba haka ba? Sunnar ɗagaggen wando ta mutu murus, Izala ta zo ta rayar da ita. To muka ce shine abin da ake nufi da man sanna sunnatar hasana. Ba wai ka kirkiro wani abu kai da kwakwalwarka wanda shi annabi bai ga abin mai kyau ba ne, kai yau ka ce ka hango abin da annabi bai gani ba, ka gano abin mai kyau ne. Muka ce wannan ba shi ake cewa sunnatul hasana ba. Sai suka ce a'a, ba haka fasara take ba.
Mu mun ce ga fasarar su, sun ce ga fasarar su. To tambaya a gare su, me kuka dogara da su kuka yi wannan fassara? Mu ga abubuwan da muka dogara da shi. Ɗauko hadisi wanda Ibnu Majah ya ruwaito, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahaya sunnatan min sunani, wanda ya rayar da sunna daga cikin sunnoni na, sunnar da da akwai ta ta mutu, sai ya zo sai ya rayar da ita. Bayan mutane sun bata ba sa aiki da ita, sai ya zo ya rayar da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana da ladar wannan sunna da ya rayar, sannan yana da ranar waɗanda suka yi ladar waɗanda suka yi aiki da ita har zuwa ranar tashi alkiyama. Wannan hadisin na Ibnu Majah ya goyi bayan fassara mu ko bai goya ba? Ɗaya kenan. Na biyu, annabi cewa man sanna sunnatan ko cewa man ibtada bid'atan? Man sanna sunnatan, su me suka yi? Ibtada'u bid'atan. Me yasa na ce man sanna sunnatan? Me ake cewa sunna? Me ake cewa sunna? Man sanna sunnatan, me ake cewa sunna? Kamin mu gane fassara su ce daidai ko ta mu ce daidai. Su suka ce ka kirkiro wani abu mai kyau da kaga ya dace. To ai ka kirkiro wani abu mai kyau da kaga ya dace ba sunansa sunna ba. Man sanna sunnata, me sunna? Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aikata, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a aikace, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi a gaban sa ya shiru. Wayannan shi yake cewa sunna ko ba shi yake cewa sunna ba? Tambaya a nan gurin, tunda kun ce maulidi ya shigo cikin man sanna sunnatan, maulidi annabi ne ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ta maulidu, ku je ku yi maulidi. Akwai hadisi? Kenan bai zama sunna kauliya ba. Annabi ya yi maulidi, kenan bai zama sunna fi'iliya ba. Sahabbai sun yi taron maulidi, suka cika hanya a gari, suka tattare hanya. Dan acaba ya samu matsala, mai kai matar shi asibiti aka hada shi da gosilo, aka kawo jama'a matsala, aka takura jama'a, aka cutar da su. Annabi ya yi wannan har da kisan kai. Annabi ya ɗauko badujala, yanzu da ake zuwa coci ana karɓo hayar badujala a ranar maulidi. Annabi ya zo da badujala ya ce to a zo a haɗu a yi maulidi yau ranar maulidi, a ɗan kaɗa a wataya. O su sai nasu yanzu. Yanzu jarin ya yi ƙarfi, ba a karɓo haya, saya suke yi da kansu, an haɗu da jarin bala'i. Annabi ya yi? Bai yi ba. Kenan bai zama sunna fi'iliya ba. Na'am, an yi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru, kenan bai zama sunna ta qaririya ba. To annabi ya ce man sanna sunnatan, kai kuma taka bata zama sunna ba, kuma sai ka ce wai ita ce sanna sunnatan. Dalili na uku, menene ya faru annabi ya faɗi hadisin? Wani ne ya ƙirƙiro bid'a, wani abu da yake ganin mai kyau ne ya aikata, wannan ne dalilin da yasa annabi ya faɗi maganar? Ko kuma wani ne ya koyi da sunnar annabi, ya yi wa annabi sunnar annabi biyayya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin? A hadisin Jabir dan Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hassana bis sadaqa fa abta an-nas hatta bada fi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-ghadab. Jabir dan Abdullah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana kudu ba, hadisin yana cikin Sahih Muslim. Ya kwadaitar da mutane ai sadaka. Waye ya kwadaitar? Annabi ya kwadaitar da yin me? Sadaka. Yace a kawo sadaka. Fa abda annas, sai mutane suka yi jinkiri ba su kawo da wuri ba. Hatta bada fi wajhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-ghadab, har sai da aka ga alamar fushi ta bayyana a fuskar annabi. Ana ganin wannan sai wani mutum ya tashi da sauri, sai ya tafi gida, sai ya je ɗauko wata surra cike da zinari da azurfa da dirhamomi, sai ya kawo, ya ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sadakar na kawo. Da mutane da suka ga ya kawo, sai wannan ya je ya kawo, sai kamin ai haka sai ga sadaka an tara ta, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da da aka ga alamun fushi a fuskarsa, yanzu ga sahabbai sun ɗabbaka sunna sun masa biyayya, sai aka ga murmushi da fara a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya miƙe ya ce man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ba'dahu la yunqasu min ujurihim shay'a. Wannan mutumin bid'a ya kawo ko kuma sunna ce ya rayar?
Wacce aka bata bai a aiki da ita ba. Wani tsoho to kai fasara ka kai ina ka samo ta. Ku saurara, ku saurara. Na ce muku an fake da guzuma. Maulidi wa aka ce ake yi wa? Saboda me? Murna da haihuwar shi. Ya zo wa duniya da alheri, ana son shi, ana ƙaunar shi. Shi yasa sai aka yi me? Sai aka yi maulidinsa, saboda ya zo wa duniya da alherin da babu wanda ya zo masa, ya zo wa duniya da ita. Wannan gaskiya ne. Akwai wanda ya zo wa duniya da alherin da annabi ya zo da shi? Kenan yanzu ma'aunin da ake gane ka cancanci a maka maulidi ko baka cancanta ba shine girman alherin da ka zo da shi. To idan haka ne ya kamata a bi abun one step after another. Idan aka yi wa annabi dan shi ya zo da alheri mafi girma, to wa ya kamata a yi wa bayan shi? Sai a ga wa yake biye da shi, ko ba haka ba? Sai a mashi. In an gama da wannan sai a ga wa ke biye da shi, sai a ta gangarowa, ko ba haka ba? Har a iso kan Malam Hamza, shi ma ga nan a tsaye. In gaskiya ake so, tunda an ce quality da aka duba aka yi wa annabi maulidi shine alherin da ya zo wa duniya da shi. To inda za ku gane shegantaka, dama ƙarya ake, ba annabin ake so a yi wa maulidin ba. Idan aka zo aka ce wa za a yi wa shehunai maulidi, abin ba zai kama hankalin 'yan Najeriya ba, ba zai kama hankalin musulmai ba. Haka dai ko ba haka ba ne? Saboda shehu ba sunan shi a Ƙur'ani ba, an laluba ba inda aka samo shi. To tunda babu shi, idan aka zo aka ce za a masa, jama'a ba za su amince ba. Sai aka ce to bari a fake da ƙaunar annabi a ce annabi aka yi wa. Kun ga idan aka fake aka ce an yi wa annabi, abin zai kama hankalin mutane su ce annabi aka yi wa, ko ba haka ba? To daga nan sai a samu dawowa a yi wa shehunai, a fake da guzuma a harbi karsana. Ah, yau da a ce alheri ake dubawa da matsayinka a musulunci da alherin da ka zo wa duniya da shi, da idan aka gama maulidin annabi nawa ya kamata a yi? Na sayyidina Abubakar ana mashi. In an gama na Abubakar sai nawa? In an gama na Umar sai nawa? In an gama na Usman sai nawa? In an gama na Aliyu fa sai a shiga sauran al'ashara al-mubashsharuna bil janna, sai a shiga su Abdurrahman bin Auf, su Sa'ad ibn Abi Waqqas. Idan aka kammala da su sai a je zuwa ga waɗanda suka bai'atul Ridwan, a shiga cikin waɗanda suka yaƙin Badar, a shiga cikin waɗanda suka yaƙin Uhudu, a shiga cikin sauran sahabbai har zuwa waɗanda suna ƙanana suka ga annabi a kudubar da ya taban kwana. Sai a shigo tabi'ai, a shigo tabi'u tabi'ina, ko ba yadda ya kamata a yi ba kenan? A gangaro al-a'imma al-arba'a al-mujtahidin, ayi wasu Imamu Malik da Imamu na Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbal. Sai a gangaro zuwa ɗaliban su Ahmad bin Hanbal din, ai wasu Imamu Bukhari da su Imamu Muslim da sauransu. To amma da yake ƙarya ne, annabin fakewa aka da shi, asalin abin dama ba shi ake so a yi wa ba. Sai a ce to mu yi na annabi. Ana gaba na annabi sai a tura sayyidina Abubakar, a tura Umar, a tura Usman, a tura Aliyu, a tura Abdurrahman bin Auf, a tura Sa'ad ibn Abi Waqas, a tura Aisha radiyallahu anha, a banka da Khadija, a banka da Zainab bintu Khuzaima, a banka da Zainab bintu Jahsh, a banka da Safiya, a banka ɗaya, a banka ɗaya, a banka ɗaya, a banka. Kawai sai a daka tsalle sai a ce sai na Tijjani radiyallahu anhu. Dama nan ake so a zo. An fake ne da guzuma aka harbi karsana. Da aka gama Shehu Tijjani radiyallahu anhu sai a ce to kuma sai mai kuru-kuru, shikenan sai wannan da suke mamman na fasa sa ko ina, wannan da ya ce da ka gan shi kawai shikenan ka zama da aljanna. Eh, wannan mai kuru-kuru, ai kuna gana ta mamman hoton shi. Wata mata ta zo ta ga an mamman postarsa ta ko ina, ta duba ta gan shi yana zara ido. To ita ta san 'yan siyasa ne ake mana postar su. Sai ta waiwaya tana kallon sauran matan da ke tare da ita, ta ce to shi kuma wannan mai kurukurun idanun ko dan takarar menene? Kun gane dama ba annabi ake so a yi wa ba. Ku saurara, suna ce muku suna son annabi a baki, wallahi ƙarya suke.
Wallahi a wajensu waliyansu da shehunansu sun fi annabi daraja. A za ku ji tabbas yau. Na ce muku na zo da tocila mai batir 8. Za ku ji tabbas yau da waliyansu da annabi wa suka fi mutuntawa, suka fi girmamawa. Daga nan za a gane sun fake da annabin ne saboda ku kun yarda da annabi, amma inda suka nufa daban. Wani durmuƙel da ya kai muku hakan nan, wata yar durmuƙel akai. Ku saurara, gaba ɗayan mu nan gurin al'ummar waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk musulman Najeriya da musulman duniya al'ummar waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Allah annabi yayi wa al'ummarsa alƙawarin cewa duk al'ummarsa ta duniya zai kai su aljanna ba za a musu hisabi ba? Ya musu wannan alƙawari? To Tijjani yayi wannan alƙawari. Ka karanta Jawahirul Ma'ani. Me Shehu Tijjani yake faɗa? Yace laysa li ahadin min al-awliya an yudkila kaffata ashabihi al-janna illa ana wahdi, walau balagu ma balagu wa amilu ma amilu min al-ma'asi, fa amma sa'iru sadatina al-awliya fa innahum yadkhuluna al-jannata wa ashabuhum ba'da al-hisab. Yace duk waliyan duniya gaba ɗaya ba waliyin da ya isa ya kwashe al'ummarsa gaba ɗaya, ya kwashe su kaf, bai bar ko ɗaya ba, kaf ya kwashe su ya kai su cikin aljanna. Yace babu wanda ya sai wannan, yace sai shi shi kadai. A ai ba kuma gama jin ƙaryar ba, ku saurara tukunna. Shi ma ƙaramin matsiyaci ne, akwai manyan manyan matsiyata, ku jira mu iso kansu. Zai kwashe al'ummarsa kaf, zai zo da wata katuwar riga bunjuma, rigar tana da aljihai guda 70,000, kowane aljihu yana iya ɗaukan mutum 70,000. Sai ya ɗabi 70,000 ya tura wannan aljihu, ya kwashi 70,000, ana sai kace ta zo mu jita, ya sake kwasa 70,000 ya cusa wannan aljihu, sai ya cika wayannan aljihai da 70,000 da mutane 70,000 70. Idan ya kammala wannan sai ya kinkime su duka, sai ya kai su aljanna. Idan ya je ƙofar aljanna, mala'iku security da suke gadin aljanna, wayanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ati babal janna yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al-kazin man ant, fa aqul ana Muhammad, fa yaqul bika umirtu an la aftaha li ahadin qablak. To shi wannan security din mala'ikun da sai an kwankwasa, shi ba sai ya kwankwasa ba, dan a caba ne ya iya sumoga, kamin su ankara ya shige cikin aljanna, sai ya je ya juye, sai ya sake dawowa. Duk mala'ikun da ke filin kiyama ba su gani ba, ya ƙara cika aljifan da 70,000 70, sai ya koma ya ƙara juyewa, sai ya dawo, sai ya yi sumoga kai komo tsakanin farfajiyar kiyama da aljanna sau 70,000 yana juyewa, duk Allah bai gan shi ba. Wai sai ya gama sawu na 70,000 a lokacin ne sai Allah ya gan shi. Sai ce Tijjani me kake har yanzu baka tafi aljanna ba? Ya ce wai sai kunya ta kama shi, sai ya kama hanya tafi aljanna. Ku saurara, sun ba annabi wannan darajar? Wa suka ba? To yanzu wannan shi zai ce maka wai ya san darajar annabi, wai ya zo na yi wa annabi maulidi da farin cikin haihuwar annabi. Ku saurara, shi mai kuru-kuru, ku saurara ku ji abin da yake faɗa. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani khalifatu tijani yuhibbuni bila tiwani li mahabbati sayyidil adnani. Yace wa man yuhibbuni, da wanda yake so na. Yace wai da wanda yake son shi. Wa man yarani, yace da wanda ya taba ganin shi, ka gan shi kawai. Fi jannatil kulli, wannan duk suna cikin aljanna dawama. Ka gan shi kawai ka zama dan aljanna. Da Allah mai bambancin sa da Shata? A Shata ma bai faɗa ba, yace tun da ya san Indo kuma ta san shi, wanda ya gan shi ma ya tsira. Ai 1 plus 1 is equal to 2. Ka gan shi kawai ka zama dan aljanna. To da Shata ya faɗa, don me ba ku yadda ba?
Kai ku saurara. Annabi Nuhu ɗansa Kan'ana ya ga babansa ko bai gan shi ba? Yana ina? Namaruzu ya ga Annabi Ibrahim ko bai gan shi ba? Yana ina? Fir'auna ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Hamana ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Karuna ya ga Annabi Musa ko bai gan shi ba? Yana ina? Mata Annabi Ludu ta ga angonta ko bata gan shi ba? Tana ina? Abu Jahil ya ga annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Abu Lahab ya ga annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Utbah ibn Rabi'a ya ga annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Shayba ibn Rabi'a ya ga annabi ko bai gan shi ba? Yana ina? Walid ibn Utba. Ya ga mutane sun ga annabawa sun tafi jahannama, shi ya ce duk wanda ya gan shi ya dan aljanna ne. Kenan ya fi annabi ko bai fi annabi ba? Yanzu wannan shi zai ce maka wai ya san darajar annabi, shi ne yake da wanda ya fi annabi, wanda da an gan shi an zama dan aljanna. Wallahi na je wa'azi Zariya, wani dattijo, wani masallaci a Zariya inda lokacin da mai kurukuru ya zo a masallacin ya sallah. Da ya sallah a masallacin, tabarman masallacin ma cinye ta aka yi. Tabarmi ka ba haka aka rinka wawa ana cin tabarma, wai saboda shehu ya yi sallah a masallaci, ita ba tabarma ta samu karama. Idan zai yi alwala sai dai a kawo kwano ya yi alwala a ciki, sai kana da matsayi za a ɗan baka ruwan ka kurɓa, sai kana da matsayi. Kawai wani ƙazami kafarsa duk faso ya ji kafasan sai ya baka kasha. Kai ku saurara, wanda ya yarda da wannan ya yarda da annabi? Ku saurara, ai sun ce girmama annabi suke, mu kuma mun ce sun fi girmama waliyansu fiye da annabi. Abu Yazid al-Bustami as-Sufi shi yake cewa kudna baharan wa qafal anbiya'u bisahilihi. Yace mun keta wani rafi wanda annabawa da suka zo shiga rafin ya gagare su, dole suka tsaya a bakin rafin ba su iya shiga ba. Wannan ya ce ya fi annabi ko bai fi annabi ba? Abu Yazid al-Bustami yake cewa liwa'i a'azamu min liwa'i Muhammadin fa inna liwa'i min nurin tahtahu al-insu wal jinnu wal jan wan nabiyyun. Yace tutarsa ta fi tutar annabi. Yace domin tutarsa da haske aka yi ta, kuma da jinnu da jannu da insu duk suna ƙarƙashin tutar. Jinnu da jannu duk sunaye ne na aljanu, da insu da mutane gaba ɗaya har da annabawa duk suna ƙarƙashin tutar shi. Yanzu wannan zai ce maka ya yadda akwai Allah? Ya yadda? Ku saurara, Ibrahimul Mabatuli wani sufi ne, shehu malamin ɗariƙa ne a ƙasar Masar. Ibrahimul Mabatuli shi saboda matsayinsa da girmansa da darajarsa, shi idan ya je baya yin ɗawafi, baya kewaye ɗakin Ka'aba. Ka'aba ce take zuwa ta kewaya shi. Sai aka ce to aka rama kallahu, yaya ake yi to wayanda ke yi wa Ka'aba ɗawafi yayin da ta taho tana kewaya ka, to su kuma ya suke yi? Sai ya ce ai ba a gane ba ne, Ka'abar ba gaba ɗaya take zuwa ba, tubali bayan tubali ne suke zuwa. Sai wannan tubali na Ka'aba sai ya ɓantaro, sai ya zo ya kewa shi, ya shi ya masa ɗawafi sau bakwai, sai ya koma ya manne. Sai wani tubalin ya sake ɓantarowa, sai ya zo ya kewaya shi, sai ya koma ya manne. Sai wani tubalin ya ƙara ɓantarowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shehu malami da suki, yanzu haka kabarinsa yana da suƙ a cikin ƙasar Masar, yana na ana bauta mu kabari, ana zuwa ana neman tabarruki. Ba annabi ya Isra'i ba? Annabi ya Isra'i ko? To ku saurara ku je, yace shi ya yi Isra'i, shi ba ma irin na annabi ba, dan ya fi annabi. Yace ana fi sama shahatu rabbi wa ala kursiyihi qadabtuhu, mafatihul janna biyadi fatahatuha, mafatihun nar biyadi agalaqatuha, man zarani askantuhul firdausa. Yace ana fi sama, yace na tashi na je sama. Yace shahatu rabbi, yace kuma na ido huɗu da Allah. In ji da suki ya ido huɗu da wa? Da Allah. To ba nan ya baro ta ba. Yace wa ala kursiyihi kadabtuhu, Ya ce ni da zan yi da magana da Allah, ya ce akan kursiyun Allah na zauna. Na ce ɗan yi adjusting haka, sai ɗan yi adjusting, sai na samu nima inda zan zauna. Wai kursiyun Allah, kursiyun Allah. Wai ya ce wai Allah ya ɗan matsa, sai ya zauna, su biyu suka zauna kamar yadda ake zama a three seater, haka suka zauna da Allah. Ya ce mabuɗan aljanna a hannunsa suke, in ya ga dama ya buɗe maka. Mabuɗan wuta a hannunsa suke, in ya ga dama ya kulle, kana waje ko kana ciki. Ya ce wanda ya ziyarce shi ba matsala, ya ba shi garanti shuwa banka zai a dausi inda annabi zai zauna a nan zai kai shi. Da Allah, wannan da shi da annabi wa fi daraja a wajensu? Wannan kuma shine za su ce wai wannan shine wanda za su ce muku wai suna ganin darajar annabi, wa annabi suke yin maulidi. Wallahi an fake ne kawai da guzuma aka harbi karsana. Ku saurara ku ci. Ku sa abin da yake da ban haushi. Wallahi yawancin wa'annan waliyan da suka nada ko sallah ba su yi. Ba su sallah, ba sa sallah. Ya kuka tsutsura min ido kun? Ba ni na faɗa ba, su suka faɗa da bakin su cewa ba su sallah. Dalili ko? To fara daga Jawahirul Ma'ani. Qudubul Bakari, Qudubul Bakari, an san Qudubul Bakari wanda ya zo da Salatul Fati. Suka ce kudubi ne. Sai suka ce ita Salatul Fati lima ugulika laysat min ta'alifil Bakari, ba Muhammadul Bakari ne ya wallafa ta ba. Ya fuskanci Allah ne, ɗakin Ka'aba ya je ya shiga, ya fuskanci Ubangiji tsawon lokaci. Shehunan ɗariƙa suka ce shekararsa 40 a cikin ɗakin Ka'aba bai hito ba, yana roƙon Allah, Allah ya bashi salatin da annabawa ba a basu ba. Sai fatahu bihal malaku, sai mala'ika ya zo masa da Salatul Fati maktubatan fi sahifatin minan nuri, a rubuce a jikin takardar haske. Ya shiga cikin ƙwaryar ɗakin Ka'aba ya shekara 40 bai fito ba. To tambaya a nan guri shine, ana yin sallah a cikin ɗakin Ka'aba? Ba a sallah. Ɗakin Ka'aba shiga cikin sa ake yi sallah ko kallon sa ake yin za a yi sallah? Ba ku taɓa zuwa aikin hajji ba? Kun ga an buɗe ƙofar ɗakin Ka'aba liman ya shiga? Ko ladan ko wani mamu? Kulle ta ake. Sai dai a kalle ta a kewaye. In baka je ba ma ka taɓa gani a talabijin, kewaye ta ake, an sa kwado an kulle. Ba a sallah farilla a ciki. Allah bai yadda ka shiga ciki kai sallah ba, cewa ka kalli ɗakin. Alaramma ba su aya Qur'ani. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Mutanen Bauchi fa ya za su yi?
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Full stop alarama, full stop. Fawalli wajhaka shatr al masjid al Haram. Ka fuskantar da fuskar ka sashin ɗakin Ka'aba ko? Ɗaki mai alfarma. Duk inda kuke ku kalli can, ba a ce ka shiga ciki kai ba. To ya shiga ɗakin Ka'aba ya yi shekara 40 bai fito ba. Kenan shekara nawa bai sallah? Wa ya faɗa? Aliyu Harazimi ya faɗa, magana tana.